Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin za ku ji cewa an tabbatar da mutuwar mutum shidda yayin da ake ci gaba da neman wasu bayan da jirgin ruwan masu yawon buɗe ido ya nutse a tekun Bahar Maliya na ƙasar Masar. Majalisar Dokokin Isra'ila ta zartar da wata doka mai cike da cece kuce da za ta baiwa Prime Minister Benjamin Netanyahu damar aiwatar da sauye-sauye a fannin shari'ar ƙasar. A jiya Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan sallah da ya shirya a yayin bukukuwan sallah ƙarama.
Jama'a, muna ƙara tabbatar muku cewa mu a wajenmu hawan sallah ba abu ne na ko a mutu ko a rai ba.
To muna tafiye da ƙarin bayani. Gwamnatin Najeriya ta nuna damuwar yadda ake samun ƙaruwar yara masu ƙananan shekaru a gidajen yarin ƙasar, to kuwa ina matsalar take?
Tun wurin bincike ake yin wannan kuskure. Ya kamata a ce su waɗanda ke yin wannan bincike ya kamata su tantance waɗanda ke da waɗannan shekarun a su kai su kotu.
Muna kuma tafe da tattaunawa da wani ɗan Najeriya Bahaushe da ke aikin ɗan sanda a Amurka, amma kafin nan ga labaran duniya. An tabbatar da mutuwar mutum shidda yayin da ake ci gaba da neman wasu bayan da jirgin ruwan masu yawon buɗe ido ya nutse a tekun Bahar Maliya na ƙasar Masar. Ofishin jakadancin Rasha a birnin Alkahira ya ce mutane 45 ne cikin jirgin, waɗanda dukkaninsu 'yan Rasha ne. Hukumomin yankin sun ce an ceto mutane 29, inda aka garzaya da wasu daga cikinsu asibiti mafi kusa, yayin da wasu daga ciki ke tsananin jin jiki.
The authorities here, they usually try to blame it on outside conditions like the weather, but the weather now in Egypt is absolutely perfect.
Wakiliyar BBC ta ce sau da dama idan irin haka ta faru hukumomi kan ɗora alhakin hakan kan yanayi, sai dai wannan karin yanayin gari lafiya lau yake, babu wani sauyi da aka fuskanta. Majalisar Dokokin Isra'ila ta zartar da wata doka mai cike da cece-kuce da za ta baiwa Firaminista Benjamin Netanyahu damar aiwatar da sauye-sauye a fannin shari'ar ƙasar. Jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'ar amincewa da dokar, 'yan hamayya sun shigar da ƙorafi kan mataki wato kan matakin a kotun ƙolin ƙasar. Dokar za ta ba 'yan siyasa damar naɗa alƙalan kotunan Isra'ilar, tana kuma ɗaya daga cikin tsare-tsaren da Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya gabatar, ciki har da ci gaba da yaƙi a Gaza, lamarin da ya haifar da sabuwar zanga-zanga a ƙasar.
His decision to resume the offensive against Hamas in Gaza has also raised fears of remaining hostages.
Wakilin BBC ya ce matakin da ya ɗauka na ci gaba da kai hare-hare kan Hamas a Gaza ya haifar da fargaba da rashin tabbas kan makomar sauran mutanen da Hamas ke garkuwa da su. Hukumomin Turkiyya sun kori wakilin BBC Mark Lowen daga birnin Istanbul inda yake ɗaukar rahoto kan zanga-zangar da ake yi a ƙasar. An tsare shi a ofishin 'yan sanda tsawon lokaci a jiya Laraba. Daga bisani hukumomin sun ce sun kore shi ne saboda abin da suka kira da barazana ga zaman lafiyar al'umma. Turkiyya dai ta tsare ƙarin wasu 'yan jaridar da suka halarci zanga-zangar da dama. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na karɓar bakuncin taron shugabannin ƙasashen Turai da wasu ƙasashen ƙungiyar NATO a Paris domin tattaunawa batun tsaron Ukraine. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky na daga cikin shugabannin da ke aiki wajen samar da dabarun soja domin daidaita alaƙa da Amurka.
The aims of this summit are similar to some previous ones. So how to boost short-term, long-term aid to the Ukrainian military.
Wakilin BBC kenan yake cewa manufar wannan taron bata da bambanci da waɗanda aka yi a baya, wato samar da tallafin soji ga Ukraine. Tattaunawar za ta mayar kuma da hankali kan tabbacin tsaro da ƙawayen Ukraine ɗin za su iya samarwa idan an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, ciki har da mai yiwuwa wato akwai yiwuwar girke dakaru a ƙasar. Poland ta dakatar da 'yancin bakin haure daga Belarus shiga ƙasar domin neman mafaka. Ministan harkokin cikin gidan Tomasz Siemoniak shi ne ya wallafa hakan a shafinsa na X, inda ya ce dakatarwar ta wucin gadi ta fara aiki a daren jiya Laraba. Ministan ya kuma ba masu tsaron iyakoki damar yaƙi da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ce matakin ya saɓa doka kuma ba zai hana mutane shiga ƙasar ta barauniyar hanya ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da ƙudurin dokar da za ta baiwa Prime Minister Benjamin Netanyahu damar aiwatar da sauye-sauye a fannin shari'ar ƙasar.
Dokar mai tattare da cece-kuce na fuskantar adawa da bore daga wasu 'yan ƙasar da 'yan adawa, abin da ya kai ga 'yan hamayya suka kai batun gaban kotun koli. Wasu daga cikin tsare-tsaren Prime Minister Netanyahu a kwanan nan sun haifar da ci gaba da yaƙi a Gaza da haifar da zanga-zangar adawa da manufofinsa. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
A cikin daren jiya dubban masu zanga-zanga suka karaɗe sassan gidan majalisa kafin majalisar ta kaɗa ƙuri'ar ƙarshe kan ƙudurin dokar da zai ƙara ƙarfin tasirin siyasa kan naɗin alƙalai, wanda yanzu haka majalisar ta amince. Batu ne da a tsawon watanni ana ta zanga-zangar adawa da gwamnati a Isra'ila tun ma kafin harin ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Wannan na daga cikin tsare-tsaren Mr. Netanyahu na baya-bayan nan da suka haɗa kan 'yan hamayyan ƙasar. Sannan akwai batun korar shugaban hukumar tattara bayanan sirrin ƙasa da kuma korar Antony Janar na ƙasar. Wani abu kuma da yake sake haifar da fargaba tsakanin wasu 'yan ƙasar ya shafi yunkurin ci gaba da yaƙi da Hamas a Gaza, wanda ake ganin mataki ne da zai sake jefa sauran 'yan ƙasar da ake garkuwa da su a cikin haɗari. Ga abin da wasu 'yan ƙasar da suka yi zanga-zanga a gidan majalisar da ke Kudus ke cewa.
We come to this demonstration because we are fighting.
Ta ce mun fito wannan zanga-zanga ne domin yaƙin tabbatar da 'yancin Isra'ila da kuma muna son 'yantar da Falasɗinawa daga Hamas da kuma 'yantar da Isra'ilawa daga mulkin kama karya na Benjamin Netanyahu.
I think it's important that the world will know that a big
Ina ga yana da muhimmanci duniya ta san cewa al'ummar Isra'ila da dama na adawa da matakin gwamnatin ƙasar da yadda take ayyukanta, kuma mun zo nan ne domin saƙo ya isa cewa muna Allah wadai da ƙin yarda da kuma fargabar demokuraɗiyyar mu, kuma muna ganin demokuraɗiyyar mu na cikin haɗari.
The democracy is at risk.
Mr. Netanyahu dai ya zargi abokan hamayyarsa da ingiza wannan rikici da neman jefa ƙasar a cikin rashin tabbas.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan sallah da ya shirya yi a yayin bukukuwan sallah karama da za a yi a ƙarshen makon nan. Mai martaba Aminu Ado ya sanar da hakan ne a jiya a cikin wani jawabi da yawa al'umma wanda kuma aka watsa ta kafafen watsa labarai. A baya dai basaraken ya rubuta rundunar 'yan sandan jihar wasiƙa domin sanar da su aniyar sa ta yin hawan sallah a bana. Abin da ya janyo fargabar samun tashin hankali kasancewar shi ma abokin hamayyarsa Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya sanar da shirin sa na yin hawan sallar. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Yanzu za a iya cewa al'ummar Kano, jiha mafi yawan al'umma a arewacin Najeriya, sun yi ajiyar zuciya bayan da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya sanar da soke hawan sallar da ya shirya yi bayan azumin watan Ramadana. Tun farko dai an je gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na sanar da cewa za a yi hawan sallah a Kano, wanda hakan ke nufin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, Sarkin Kano na 16 wanda gwamnatinsa ta mayar kan karaga a shekara ta 2023, shine zai jagoranci hawan. Sai kuma ga wata sanarwa da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, wanda gwamnatin ta tuɓewa rawani, ya tura hukumomin tsaro yana sanar da su cewa zai gudanar da hawan sallah bayan watan azumin Ramadana ta bulla. Wannan ya sanya al'umma a ciki da wajen Kano sun riƙa nuna fargaba kan abin da zai iya faruwa idan duka ɓangarorin biyu suka dage kan ƙudurinsu. Sai dai da yammacin jiya Laraba, Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya fito ya karanto wata sanarwa da kansa inda ya bayyana cewa ya soke hawan sallar da ya shirya yi.
Bisa shugabanci na al'umma da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, wanda kuma muka ɗau alkawarin kiyaye imani, mutunci, dukiya, lafiya da zaman lafiyar jama'a. Yanayi da muke fuskanta a halin yanzu ya zame mana wajibi janye dukkan wani tsari ko shiri da muka yi na gabatar da haye-hayen sallah kamar yadda al'ada ta tanada. Muna sanar da dukkan jama'armu kuma muna haƙurtar da su kan wannan hukunci da muka yi.
Sarki Aminu Ado ya ce ya soke hawan sallar ne saboda damuwar da aka nuna game da tsaro yayin hawan sallar na bana da kuma maganar da wasu da yake matuƙar ganin kimarsu suka yi masa.
Yanke wannan hukunci ya biyo bayan nasihohi da muka samu daga malumanmu da muke ganin girmansu da darajarsu da kimarsu, kuma suna da matsayi babba a wajenmu. Sannan da kiraye-kiraye daga shugabanni da iyaye waɗanda suka isa da mu, sannan da kuma shawara da muka yi da 'yan majalisar. Muna addu'ar wannan janye haye-hayen sallah da muka yi Zai zama sanadin ƙarin zaman lafiya a garinmu mai albarka. Jama'a, muna ƙara tabbatar muku cewa mu a wajenmu hawan sallah ba abu ne na ko a mutu ko a rai ba.
Gwamnatin Najeriya ta nuna damuwar yadda ake samun karuwar yara masu ƙananan shekaru a gidajen yarin ƙasar, waɗanda ake ci gaba da tsarewa a dalilin laifuka daban-daban da ake zargin sun aikata. Gwamnatin ta ce a yanzu akwai kimanin yara har 26,000 da ke tsare a gidajen gyaran hali mabambanta da ke faɗin ƙasar, inda suke fuskantar ƙalubale da dama sakamakon rashin yanayi mai kyau a waɗannan gidajen gyaran hali. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Samun ƙananan yara a gidajen gyara halin Najeriya dai abu ne da ministan lamuran cikin gidan ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana da babbar damuwa, inda ya ce wani rahoton da aka fitar a shekarar 2024 game da ƙananan yara a Najeriya ya bayyana cewa adadin yaran da ke tsare a yanzu ya kai 26,000 bisa laifuka daban-daban da ake zargin su da aikatawa. Musbahu Lawan shine mai magana da yawun gidan ajiya da gyaran hali na jihar Kano, kuma ga ƙarin bayanin da ya min game da wannan batu.
Akan sami yara a gidaje wanda akan tsare, amma mukan kira irin wannan gidaje kamar wato Borstal Training Institute, wato makaranta ce wacce akan kai yara wanda akan kula da su wurin wato karatuttuka da makamantansu. Akwai ta a Kaduna, akwai ta a Ilorin, akwai ta a Abeokuta, wanda amma dokar mu, sabon dokar mu ta ba da dama cewar lalle lalle kowace jiha a gina irin wannan Borstal Training Institute din.
Shin ana yawan samun yara ɗin masu ƙarancin shekaru a gidajen gyara halin Najeriya?
Ƙididdiga ce wacce ta ƙasa ga baki ɗaya, kuma mu a dokar mu shine ba haka ba ne ba. Yawanci duk wanda ka gan shi a wannan gida namu kusan za ka ga cewar babba ne wanda yake shekara 18 zuwa sama.
Idan kuka samu waɗannan yaran da shekarunsu ba su kai ba, ya ake yi da yaran daga ƙarshe?
Kamar a nan jihar Kano idan aka mana su, misali akwai ɓangare na wato remand home wanda ƙarƙashi yake na jihar, ƙarƙashin jiha yake ba ƙarƙashin tarayya ba. Wayannan an kawo su muka yi su a irin gidaje suke su.
Gwamnatin da ta bakin ministan lamuran cikin gidan ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ta ce za a ɗauki matakan da suka dace domin rage karuwar adadin da kuma inganta gidajen yarin ƙasar ta hanyar haɗa gwiwa da gwamnatocin jihohi domin mayar da su wuraren samun horo a maimakon akasin haka, tare da kyautata tunanin waɗanda aka tsarin domin su amfani kansu da jama'a, musamman in suna zamani ne a ƙayyadadden wa'adi. To koya ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da ƙananan yara suka ji da wannan rahoton? Farfesa Muhammad Hilal Adamu ƙwararren lauya ne a Najeriya.
To abu ne dai wanda yake ba bisa ka'ida ba a ce a ɗauki yaro ko kuma yara waɗanda ba su kai ce shekarun balaga ba a kai su a gidan kaso inda manyan mutane suke, ko kuma irin waɗannan waɗanda sun aikata laihi ko kuma ake tuhuma da aikata laihi suke. Suna da remand home, kuma yana cikin tsarin abin da muke ce ma criminal justice, wato tsarin tuhume na shari'a ta tuhuma. Kuma tun wurin bincike ake yin wannan kuskure. Ya kamata a ce su waɗanda ke yin wannan bincike, ko jami'an tsaro ne ko kuma duk dai wata hukuma waɗanda wadda doka ta ba nauyin su yi bincike, ya kamata su tantance.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti agogon Najeriya gabatar da nan ya shekaru 13 yana aikin ɗan sanda a jihar New York ta Amurkar, samun nasarar shiga aikin soja a ƙasarsa Najeriya. A yayin wata ziyara da ya kai Amurkar kwanakin baya, Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da shi inda ya fara da tambayarsa yadda ya samu kansa a zaman ɗan sanda a Amurka.
Hakikanin gaskiya, na kasance mutum ne wanda tun ina yaro ina da son aikin a watan kayan sarki. Bana manta tun kusan ina shekara 6 zuwa 7 ina Boy Scout, ina ɗan agaji a Najeriya. Haka na taso ina Man o' War, ina cadet. Duk irin waɗannan abubuwan da ake yi na jin kana da wani iko a wajen al'amari na gudanar da wasu abubuwa makamantan yadda za ka ga soja ko ɗan sanda yana yi, to a yarinta haka na taso. To har na kai munzalin da ina Najeriya dab da kafin na zo, ko in ce na yi jarabawa na shiga aikin soja kuma ya samu har zuwa NDA, kuma dai a cikin wajen tabbatar da tsarurrukan da ake bi abun bai ɗore ba. To kuma ana nan ana nan dai har dai na samu kaina a nan Amerika da zumman zan shiga soja. Na je na yi jarabawa shiga soja. Ranar da muka yi jarabawa shiga soja.
Aka ce ma ba za mu gida ba, daga nan an ɗauke mu aiki za a kai mu camp. To shi na sa jinin jikina saboda lokacin ana yaƙin, lokacin George Bush ne. Ana yaƙin sojoji kuma muna kallon TV sai a gaya mana an kashe mutum kaza a Iraƙi, an kashe, he na tsorata. To he na ga bari in juya musu baya daga karɓar wannan damar da aka bani na yi aiki a matsayina na soja. To ana nan ana nan ina makaranta, ina karantar criminal justice.
Shari'a kenan ta ɓangaren manyan laifuka.
Yawwa, ta ɓangaren manyan laifuka da kuma sanin ɗabi'un ɗan mai laifi. To sai ya kasance 'yan sanda kamar yadda tsarin ƙasar nan take saboda ci gaban da sukan gina mutane dama duk ba duk alamun bayar akan takardar sai suna buƙatar su ganni a police headquarters. Sai muka je sai aka ce ana so mu zo mu jarabawa. To a lokacin ban zama citizen na da takardar izini na zan gari. To sai jarabawa ikon Allah da jarabawa nan ba da jaraba. To da na ci jarabawa sai aka zo watan inda zo mutum bisa yawan aure. Za a ce daga wannan ƙarfe awa 7 duk ku ansa su. To idan sakamako ya fito sai kuma a zo a yi muku wata medical wanda za a duba kowane ɓangaren jikinka da jininka da usulinka da irin ciwon da ka taɓa yi da makamantansu. In an gama wannan sai yanzu a tura ku ku shiga fage na guje-guje, harbe-harbe da makamantansu. So sai ka haye duka a ƙarshe sai kuma ku je aji ku yi wata 6 zuwa wata 7, wasu kuma su yi wata 9 idan aka same ka da ka goggoce sakamakon rashin cin wata jarabawa da aka baka iya zaman wannan lokacin da ka yi a aji. To haka dai he ka gama wannan ka kammala an tabbatar, to sai a tabbatar da kai ka zama ɗan sanda. To ka ji yanda aka yi na samu kaina a cikin wannan aikin kenan.
To kamar bayan da ka samu wannan aikin, waɗanne irin aikace ka yi a lokacin da kake ɗan sanda?
Eh to gaskiya akwai aikace-aikace da yawa. Na samu wannan alfarma, na samu wannan daman saboda na farko ni mutum ne mai kazar-kazar. Duk inda na shiga ina so in ga ina yin abin da yake na gwaninta ne kuma na bajinta. Kuma da yake watan majama'a ce wanda a ilimance ake tantance abu ka da ka ba iya yi. To sai ka nuna ka gwada kuma an yarda da abin da ka nuna saboda ka cewa za ka iya ko ba za ka iya ba. To na farko na yi aiki a Police Academy inda ake wajen recruitment.
Wajen ɗaukar 'yan sandan kenan.
Wajen ɗaukan ɗan sanda akwai wani course wanda muke tayawa muke karantarwa ana kiran shi Practicum the Law. So ɗabi'u ne na kiyaye al'adar aikin sanda, a nuna aikin ɗan sanda kamar rabar rayuwar misali aikin soja ne wajen ɗabi'a. Ma'ana za ka yarda da ita cewa al'ada ce, al'ada ce ita aikin saboda ya kamata duk inda aka sa ka sa wannan kayan sarkin to ana so ka yi koyi da al'adar da ka koya lokacin da kake ɗaukan wayannan karatutuwan kafin ka sa kayan sarki. To wannan ɓangaren na ɗan koyar saboda background abin da na Da na zo suka tantance, na ce ina so in shiga wannan, aka ban wannan dama. Na farko kenan. Na biyu, na ke a narcotics, ana kiran shi narcotics unit.
Wajen yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Wajen yaƙi Fataucin miyagun ƙwayoyi, na yi aiki da wannan. Sannan kuma na yi aiki da gang unit. Gang unit kuma su ne yara wanda suke Hatsabibai wanda suke rayuwa a ɓoye a cikin makaranta, suna ɗaukan ko kuma suna ladabtar da wasu yaran su shigo cikin tafiyarsu.
Hatsabibai haka.
To muna zuwa mu yi bincike a cikinsu domin mu kama su, mu kai su inda ake kira juvenile
Sashen kula da kangararrun yara kenan.
Kangararrun yara, sai mu kai su. Akwai wani kotu da yake takamaimai aikin wannan kotun kenan. So muka same su da rezoji, suna ɓoye rezoji a bakinsu, suna da kuma watan wata ko in ce hanya ko wani launi na juna ta yin wasu dabaru da hannayensu ko wasu abubuwa. To a wannan lokacin abin ya yi tsauri sosai, ana amfani da shi wajen suna kashe junansu sosai. To sannan kuma na yi aiki a watan intelligence unit na unit ɗin police.
Wato sashen tattara bayanan sirri.
E, wanda kuma da 'yan sa farar kaya na sarki na ƙasa, tare da su muke aiki a lokacin. To a taƙaice ba komai ne mutum zai faɗa ba, amma alhamdulillahi wa'annan abubuwan sun ƙara mutum ilimi sosai sosai. Kuma na yi patrol, watan shine bibiyar yin bincike a unguwanni domin kula da ɗabi'u na marasa ji ko kuma masu aikata hatsabibanci da kuma ta'addanci a gari, wanda akwai kuma wanda na yi ana kiran shi pursuit. Shi kuma idan ka gagara, in an tsayar da ku ba za ku iya tsaya ba, to akwai training ɗin da ake yi mana wannan da za ka bi mutane mota shi ma zaman. To haka dai tsarin su dai irin abin da muka koya, wasu ma ƙila mutum ba zai iya tuna ba. Oh, na yi kuma aiki a domestic violence unit.
Kamar faɗan cikin gida haka.
Wanda na iyali da sasanta su da kuma kama wanda aka fi cuta. So irin waɗannan abubuwa dai ilimi ne wanda ba za ka iya tsintasar ma a aji ba.
Kamar ka kai wani mukami a hukumar 'yan sanda ta jihar New York kafin ka yi ritaya?
Eh, na farko ba ritaya na yi ba, akwai abin da ya zo sai na yi resigning sai na fita. Amma ba ritaya na yi ba. Yanda ake yi a cimma mukami a aikin ɗan sanda a nan ba irin yanda yake a gida ba ne. Na farko ana iya baka lada sakamakon yin aikin wani bajinta ko gwaninta domin ya zama da kai detective. Shi detective hanya biyu ne ake samunsa: ko kai jarabawa ka ci, ko kuma sakamakon ƙoƙarinka da wasu tarihin bajinta da kai a aikin ya baka wannan detective ɗin. Sannan kuma ana iya ɗaukan jarabawa ka zama sergeant. To sannan kuma duk wani unit da za a tura ka, sai an tabbatar da jarabawan da aka baka domin ka riƙe wannan unit ɗin ko ka yi aiki a ciki, an tabbatar da ƙwarewarka a rubuce, saboda ka san su haka suke tafiyar da tsarinsu. To ni a undercover na yi, kuma undercover ba muƙami ba ne wanda yake sa a ce ka samu muƙami, sai dai a ciki akwai darajawa na musamman a gane mahimmancin gudunmuwan da ka bayar a cikin ayyukan. Ba za a ce ma detective ba, ba za a ce ma sergeant ba, saboda lokacin da ka zama detective ka shiga wata haraba ta girma da girmamawa, sannan ka zama lieutenant, sannan ka je ka zama captain, sannan dai har sai sama. To duk jarabawa sai ka yi jarabawa ka ci, kuma jarabawan yana fitowa ne bayan 'yan shekaru 2 haka kowanne. To ni a duk ina zamana da na yi a ciki ban ma kwatanta ɗaukan jarabawa ba, saboda kaina yana rawa, ina so in shiga can in fita can. To sai na ga abin da na samu na tsakulo da kuma dalilin da ya zo ya shiga hanya ta har na ga ina da wajibci na in bar aikin, to sai na kwashi wannan, sai na ce to Allah rufe asiri.
To kamar tsawon shekara nawa kai kana aikin ɗan sanda a nan Amurka?
13.
To.
Ban sani ba, a cikin waɗannan shekarun da ka yi, wani irin abu ne, akwai wani abu da ya faru wanda ba za ka taɓa mantawa ba?
Gaskiya akwai su da yawa. Akwai wani aiki da aka taɓa ba mu na sirri da muka bibiye wasu sun ɗauko makamai, gaggagaggan makamai. To Allah ne ya kiyaye mu, muna ta bin su, muna ta bin su da ƙafa, kuma mun yi shiri sosai a jikinmu. Kafin ɗaya daga cikinmu ya ritsa su, ashe su ɗin ma sun kula da wasu daga cikinmu, sai suka fito da abin harbi suka fara harbe-harbe. Muka kakkauce, Allah da ya taimake mu. So akwai wanda aka harba a cikinmu. So zai iya zama kowanne daga cikinmu. So wannan abun ne a wajena ya kafa tarihi a rayuwata. Sannan na biyu, irin masu harkar siyar da ƙwaya ɗin nan. Akwai inda muka taɓa zuwa, ni ne na yi wannan shigar da za ka je gaban mai siyarwa ka nuna
Kai shiga burtu kenan a zaman mai saye.
Yauwa, ka yi shigan burtu, ka nuna mai ni fa ɗan ƙwaya ne, wannan abun kuma ina buƙata yanzu. Duk yanda za a yi dai kai za ka yi wannan wasan kwaikwayon. Ka samu ya yarda da kai har ka siya. To kai kuma jikinka an ɗanɗana abubuwa a jikinka ana sauraro. So da abin da za ka siya, to ba sa siyarwa a fili. To ka san ƙasar nan akwai gini wanda ake yi yawanci za ka ga ƙarƙashin ƙasa ana kiran shi basement. To yawanci can za su ja ka su ce bari su zo su siyar ma, saboda a nan suke ɓoyewa. To kai kuma wannan abin yana jikinka. To idan suna zargin ka kuma suna so su siyar ma saboda irin maƙudan kuɗin da ka zo kake so ka siya a cikin shigan burtun, sai su ta gashi sun yarda da kai ga shi ba su yarda da kai ba. To lokacin da na je na yi na ɗaya, na biyu, a na ukun ne ya zo ya zama mun matsala. Suka so su gane ni, Allah ya taimake ni. Abin da ya faru, dab da zan fita ƙofar shagon, ana kiransa kamar grocery store, sai suka rufe ƙofar. To daga waje kuma waɗanda suke wajen sun yi shigan masu gyaran NEPA ne. To amma duka Abokan aiki na, amma a zuwan suna gyaran wuta ne.
Abokan aikinka.
So kafin ka ankara da helicopter da komai wajen an cika wajen, to su da kansu bayan da za su yi da kai ko me za su yi ma sun san ba za su kai labari ba. To dole ne suka yi aka yi fasa wajen, aka shigo da makamai sosai, aka tare kowa, duka kowa ya kwanta daga ni har su suka miƙa wuya. Aka zo aka kama su aka samu sauka. To da ce irin zafin kansu ya kai su halaka mutum, to da dai a ji labari a jarida. Da yanzu ba za mu samu wannan halin ba. So abubuwa irin waɗannan suna sa abin da mutum ya shiga har yayi tunani wannan aikin shin shi a kwance idan yana so ya gwaninta ne ko yana so ya gwana irin dai su haka. To aka kai yanda na yi deciding nan gaba ba zan so in ci gaba da yin aikin ba.
Ibrahim Garba Ahmed, wanda aka fi sani da Ibrahim Police, wani Bahaushe ɗan asalin Najeriya da ya kwashe shekaru 13 yana aikin ɗan sanda a jihar New York ta Amurka. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sara ta Muhammad ya mana sauƙi. Suna na Rabi Abarinka daga sashen Hausa na BBC nake fatan za a sha ruwa lafiya.